To idan fa za mu yi wa kanmu adalci, babu addini a cikin harkar nan ta waƙa da fim. Harka ce ta neman kuɗi. In za ka yi ta ka nemi kuɗi, ka nema.
Kawai.
In kuma ba za ka yi ta ba ka nemi kuɗi, to ka daina da rabewa da addini saboda babu addini a ciki.
A cikin waƙa.
To da na duba na ga ba cin mutunci ba ne, amma ka duba muna da mawaƙa da dama wayanda sun yi lokaci, ni tun ina yaro ma. Ka gane?
Na'am.
Yanzu ka duba irin mawaƙa waɗanda suka ɗan inganta waƙa daga irin late 90s a Kano zuwa yanzu. Ka je ka duba manyan waɗanda suka daga lokacin, let's say, 98 har zuwa 2005 zuwa 2007, namu na Hausa.
Namu na Hausa.
Ka je ka duba duk wanda ka same shi da naira miliyan 5 a account, ka zo, ni zan baka miliyan 10.
Gaskiya akwai katon aiki.
Duk wanda ka same shi da naira miliyan 5 a account, ni na ma alƙawarin miliyan 10.
A sanadiyar waƙar nan.
Eh. Sannan in ka koma kudu, ka samu inda suke waƙa a wancan lokacin tare da inda suka yi waƙa na namun a nan lokacin, ka je ka duba, kowannen su yafi ƙarfin miliyan 50 abin da ya sama. So me yasa? Kuma can din na yan kudu akwai musulmai, akwai kirista. Mu kuma nan mafi yawanci ban ma san wani wanda ke kirista ba, zan ce dukkan nan gabaki ɗaya musulmai ne. So abun nufi shine wannan magana da na faɗa na farko, inda saniyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta sha. Ya za a yi a ci harkar da tafi kowace harka kawo kuɗi yanzu a cikin duniya, ku kuna yin ta saboda kuna yaudaran kanku, kuma kuna faɗa cewa addini ne, sai ya zamo ba kwayan abin da ya kamata saboda da za ku samu kuɗin? Ta kuma harkar neman kuɗi a yin ta ake da neman kuɗi. Yanzu ka je ka buɗe shago a kasuwa ka ce dan Allah kake.
Domin ganin cikakken shirin, sai a je tashar mu ta YouTube a sa Ma'auni Podcast, za a ga cikakken wannan shiri. A yi subscribing, a yi liking, a tura wa 'yan uwa da abokan arziki su ma su yi subscribing. Domin hakan ne zai sa a tallafa wa wannan tashar ta samu ta tsaya da kafafunta, ta ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye. Mun gode.